Kamar da masu kallon mu suke kallo, mai girma zababben gwamnan jihar Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf kenan, yayin da yake takawa da kafarsa yana gaisawa da shugabannin ƙananan hukumomi, inda yake ba su wannan takarda wadda ita ce shaida ta ɗaukar wannan taki da za su ɗauka domin tafiya ƙaramar hukuma. Kamar yadda kuke kallo yanzu, ga mai girma gwamna nan da wannan takarda a gaban mai girma shugaban ƙaramar hukumar Gari, wato Honorable Mai Sabulu. Kamar da kuke kallo, gashi nan mai girma zababben gwamnan jihar Kano zai ya karɓi wannan takarda, gashi nan zai miƙa wa shugaban ƙaramar hukumar Gari. Kamar da kuke kallo, gashi nan mai girma gwamna yana miƙa masa domin ɗaukar wannan taki. Sabla miyo baya, miyo baya, Awalu. Abdullahi. Kamar da kuke kallo, mai girma ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Nasarawa yana karɓar wannan takarda a hannun mai girma zababben gwamnan jihar Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf. Kamar yadda kuke gashi nan, mai girma ciyaman Honorable Yusuf Ambassador Imam Bugan Ɓoye shine zai karɓi wannan takarda kamar da kuke kallo a hannun mai girma zababben gwamnan jihar Kano. Ka gani ko? Wai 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 wai, me yasa kuke haka ne? An zo ana seti. To shi ya
Karamar hukuma ta gaba, karamar hukumar Shanono.
Saboda mi baya can, baya can, baya, baya can. Kamar yadda masu kallon mu suke kallo, an kammala da karamar hukumar Nasarawa. Yanzu mai girma gwamna yana karamar hukumar Shanono, inda gashi nan mai girma gwamna yana mika wannan. Gashi nan mai girma gwamna yana mika wannan wakili na shugaban karamar hukumar Shanono wannan takarda kamar yadda kuke
Karamar hukumar Wara.
Kamar yadda kuke kallo, Isa yo baya dala. Kamar da kuke kallo, gashi nan mai girma zababben shugaban karamar hukumar Warawa shine yake karɓar wannan takarda ta karɓar wannan taki wanda za su ɗauka. Kamar da mai girma gwamna ya alƙawari, kowace ƙaramar hukuma wannan taki zai zamanto buhu 1,800, wato zai zamanto Abdul yara da Allah.
Wakilin shugaban karamar hukumar Gwale.
Wanda kuke kallo, ƙaramar hukumar Gwale, kamar yadda muke kallo, ga wakilin shugaban ƙaramar hukumar Gwale shine a gaban mai girma gwamna domin karɓar wannan. Kamar yadda masu kallon mu suke kallo, mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf yana miƙa wakilin ƙaramar hukumar Gwale wannan takarda wadda za su karɓi wannan taki.
Na gaban karamar hukumar Bagwai.
Lala ɗan yau ba, yau ba. Awalu, kuma an ce muku nan za a dawo, an gaya muku nan za a dawo, amma ina. Ga shugaban ƙaramar hukumar Bagwai nan, shi ma yana karɓar wannan takarda a hannun mai girma zababben gwamnan jihar Kano, His Excellency Alhaji Abba Kabir. Chama, chama. Kamar da kuke kallo, shugaban ƙaramar hukumar Ajingi, Honorable Abdulhadi Zubairu Tula, a shi ma yana karɓar wannan da Allah yo bai da Allah.
Executive chairman na karamar hukumar Ajingi
Shi kamar da kuke kallo, shugaban ƙaramar hukumar Ajingi yana karɓar wannan waybill na wannan tirela guda uku kamar da kuke kallo.
Ɗanbatta.
Awalu.
Ɗanbatta babban
Awalu. Awalu.
Waybill Ɗanbatta.
Haka za mu yayi magana, yayi magana. Isa, ka taba mana wancan. Eh, oga yayi magana a dawo nan gurin. Karamar hukumar Ɗanbatta, kamar da kuke kallo, gashi nan shugaban karamar hukumar Ɗanbatta shi ma yana karɓar wannan waybill na karamar hukumar sa domin karɓar wannan takin zamani a hannun mai girma sabon gwamnan jihar Kano. Kamar yadda kuke sura karamar hukumar Kumbotso, kamar yadda kuke kallo, ga shugaban karamar hukumar Kumbotso na Honorable Abdullahi Gali Basaf, shi ma kamar yadda kuke kallo, gashi nan yana zai karɓi wannan takarda shi ma kamar yadda kuke kallo.
Kamar da kuke kallo, gashi na ƙaramar hukumar Kumbotso, mai girma gwamna yana miƙa shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso wannan takarda ta karɓar wannan takin zamani kamar yadda kuke kallo.
Ƙaramar hukumar Sumaila.
Je baya sosai, baya sosai, baya sosai. Awalu.